Kan kafafen watsa labarai zai ga haka. Akwai mutane da dama sun turo ma irin waɗannan abubuwa da yake faruwa a wannan kwanaki namu na cin mutunci da zagin malamai. Wadda idan muka dubi abin da yake faruwa shine su masu zagin malamai ɗin sun kasu kashi-kashi, wato mutane ne daban-daban, iri daban-daban, kowa da manufarsa. Akwai wadda ɗora shi aka yi a kayi, akwai wadda kuma dama shi ma yana neman wata dama ne ta ƙashin kansa don ya ci mutuncin su malamai. Tare da cewa malamai an sani ba masumai ba ne, kamar yadda 'yan siyasa sukan yi kuskure, su ma malamai kamar sauran al'umma suna yin kuskure. Masumi shine wanda baya kuskure, baya wasu abubuwa na sabo ko zunubi. Amma kamar yadda sauran mutane suke kurakurai, suke laifuka, malamai ma suna yi. Sai dai illa iyaka a ce laifin gama garin mutane ya fi na malamai, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ke ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah siffanta malamai su suka fi tsoron Allah in aka kamanta su da sauran ɗaiɗaiku na al'umma. To, tare da cewa kamar yadda na faɗa, waɗansu ɗora su aka yi aka yi. Hanyar ɗora su ne ko shi ne akwai waɗanda dama suna faɗa da musulunci. To amma faɗan da suke yi a ɓoye suke yi, ko mu ce a kaikaice, ba za su iya fitowa fili su yi faɗa da musulunci ba, saboda sanin cewa musulunci ya fi ƙarfinsu. Amma tsananin ƙiyayyen da suke masa da gaba da suke yi da musulunci, to suna faɗa da shi a kaikaice. To irin waɗannan su ne suke zuga waɗansu daga cikin musulmai, waɗanda suke ko a ce ko a kira su wawaye ko a kira su jahilai, su zuga su yi amfani da su wajen wargaza musulunci, amma ta hanyar cin mutuncin malamai da wargaza su. Domin daga in malamai su ne fitila na wannan addini, su suke haskaka shi, su suke karantar da shi, su suke fahimtar da mutane wannan addini ɗin, su yi shi yadda Allah ya ce, su yi shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. In babu malamai babu addini. Hatta shari'a da Allah ya saukar da ita a Qur'ani, ai ba Qur'ani ne yake hukunci ba, ba Allah da kansa yake hukunci ba, ba mala'iku suke hukunci ba, suwa suke yi? Mutane ne. Mutane ne. Mutanen nan kuma wanda su karantar su ne malamai, wanda su yi bayanin wannan kunce-kunce su ne malamai. In babu su ba musulunci. Duk wata doka da ake so a zartar da ita, wadda Allah ya ce a zartar, sai akwai malamai. Su za su yi bayanin gwargwadon dokan da hukuncinta da yadda za a zartar da ita da kuma adadinta. Allah ya wajabta a hukunta mai zina da wadda ya aure da wadda bai yi ba. Ba Allah ne da kansa zai yi ba, ba mala'iku ba ne, mutane su za su yi. Mutane ne su masu yi, masu hukunci. Masu hukunci nan su wane ne? Malamai su ne. To in babu su ba hukunci. Aikin hajji da aka ce a yi, wa zai karantar da yadda ake yin sa? Malamai ne. In babu su babu. Azumi da aka ce a yi, wa zai bayanin yadda ake yin azumin a shari'a, a sunna? Malamai ne. Jihadi da aka ce a yi, ba mala'iku ne suke sauka zo su yi ba, su da dai zo taimakawa mutane su suke yi. Saboda nan komi na musulunci a hannun malamai yake, in babu su ba musulunci. To kenan idan ana son a rusa musulunci, to a rusa malamai. In aka rusa malamai an rusa musulunci.
In ana so a kashe musulunci, to a rufe bakin malamai. In aka rufe bakin malamai, an rufe musulunci. Sautinsa ba za a ji ba, muryarsa ba za a ji ba. So makiya musulunci sukan yi amfani da wawaye daga cikinmu, jahilai daga cikinmu, wajen zo da kima da mutunci na malamai. Misali a nan, zindiƙai daga cikin 'yan Shi'a irin su Abdullahi bin Saba'a, Bayahude, wanda ya musulunta na ƙarya, ya zo ya shiga ƙungiyar Shi'a, ya yi tutiya da Ahlul Baiti don ya rusa musulunci. Da ya tashi, wanda ya fara kai ma atakin, ya fara rusa mutuncinsu da ƙimansu, su ne sabon manzon Allah. Su ne, domin duk abin da muke faɗa yau, waye ruwaito shi? Sahabbai ne. In Qur'ani ne yau kake karanta, an da babu sahabbai da bai zo gare ka ba. In hadisi ne yau kake karanta, an babu sahabbai da bai zo gare ka ba. To sai zo da mutuncin sahabbai, ya mai da su azzalumai, ya mai da su ƴan fashi, ya watsa wannan cikin al'umma, har aka zo aka kashe Usman bin Affan a gidansa sakamakon wannan makirci. Aka zo aka kashe Umar, aka zo aka kashe Ali ibn Abi Talib. Manyan sabon manzo Allah guda huɗu na duka uku kashe su aka yi saboda makircin makiya musulunci. Amma kisan su ba kisa ne na gaba da gaba a filin yaƙi ba, kowanne kisa ne na gadar, gadar ne aka yi musu. So makiya musulunci suna nan suna faɗa da shi ta hanyar munafukai, ta hanyar zindiƙai, shine a kashe kiman wadda za su in suka faɗi, in suka yada musuluncin za a yarda, to sai a kashe kiman su, a ɓata kiman su. Waɗannan sun faɗin aya ka faɗa ma ba za ta yi daraja ba, saboda kai da ka faɗa baka da daraja. Kaɗan yi haƙuri malam, kada ɗan lissafi dina. In hadisi ka faɗa, idan hadisin ba zai kima ba, saboda kai da ka faɗi hadisi ɗin baka da kima, saboda aka magana takan yi kima ne idan mai faɗanta yana da kima. Yanzu idan makarece baka labari, labarin nan ko da ya tabbata, in dai ba ka ji shi ta wata hanya ba, ba za ka yadda ba. In wanda ya baka ya zama kwangi, ya zama makaryaci. Saboda haka nan wani makirci ne yanzu, shine na rusa darajar malamai a tsakanin al'umma. Yadda sun faɗi magana ba ta tafi a banza, ba mai ɗaukanta. Don suka faɗi magana ta tafi a banza, to kaga ba wani hukunci za su zo su faɗa na musulunci kuma a yarda, babu shi, babu shi. To kwanakin na abin da ke faruwa kenan. Akwai wani matashi da na ga an nuno shi, kusan dukkan malamai ya tura mu ashar, ya kutuntuma musu ashar, dukkan malamai ya zage su. Amma gashi yana idiyan shi musulmi ne, ɗan arewa ne, ya zo ya kutuntuma musu ashar akan maganan da ya shafi zanga-zanga. To ni ba kanta zan yi magana ba, ba kan zanga-zanga zan yi magana ba, amma ni ina magana ne akan waɗanda suke maganganu na banza, na cin mutunci wa musulunci, wa malamai da sunan maganar zanga-zanga. Da ka zagi malamai gabaki ɗaya, don gaba ɗayansu bai ware ba, bai istisna, bai exception, duka ya tura musu ashar. To me suka yi maka? Eh, mun sani, kamar yadda na faɗa, wasu malamai sun buɗe ƙofan a ci mutuncin malamai, sun buɗe ƙofan a ci mutuncin musulunci. Wasu malamai sun buɗe, amma ba duka ba. Wanda ya ce duka ya yi zalunci. Suwa suka buɗe ƙofan, kuma ta ina suka buɗe? Buɗe ƙofan shine da suka yi, shine damuwan al'umma bata dame su ba. Damuwan ƙashin kansu da iyalansu shi ya fi damunsu. In sun tashi kai kuka, in sun tashi zuwa wajen shugabanni, sukan je da damuwoyinsu ne na ƙashin kansu, ba damuwan al'umma ba, har ya kai ma al'umma suka fara fahimtan haka. To kaga sun buɗe ƙofa. Ya zanto kwaram ɗin malamai, kwaram da suke yi, rarakan da suke yi, ya fi kai complain na al'umma, damuwan al'umma wajen shugabanni. To kaga al'umma in ta fahimci haka, kaga dai zanto darajar malamai ya zuba, Kuma ba da ga kimansu ba, kuma da a zage su. To amma wannan bai bayu ba a ce kuma dukka a yi musu kuɗin goro, kowa da kowa, kowane malami a tura masa ashar, kowane malami a zage shi. In an yaka ba yi daidai ba, an yi zalunci. Kowace al'umma ana samun masu laifi a cikinta,